Sabuwar waƙa Dikko Umar Radda wadda sabuwa wadda Dauda Kahutu Rarara ya buga masa bayan rantsar da shi a matsayin halattaccen gwamnan jihar Katsina. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya buga ma Dr. Dikko Umar Radda ta wato ta shan rantsuwar kama aiki, wadda idan kuna biye da mu za ku ji wannan waƙa. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Tabbas wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya buga ma wato Dr. Dikko Umar Radda, waƙar ta yi daɗi matuƙa idan aka yi duba da yanayin yadda yake buga masa sabbin waƙoƙi. To amma sai dai a wannan karan ya yi masa sauran wata waƙa mai zafi wadda ba a taɓa jin irin ta ya buga ma wani, musamman ma a cikin wato 'yan takararmu na jihar Katsina ba. Domin kuwa ko wato Dr. Aminu Bello Masari ba a taɓa buga mai irin wannan waƙa zazzafa ba. Tabbas wannan zazzafar waƙa da aka buga ma wato Dr. Dikko Umar Radda bayan an rantsar da shi, waƙar an yi mamakin fitar kai tsayen wannan waƙa, domin kuwa waƙa ce wadda ta ba da mamaki sosai, domin kuwa daga shi sai Ahmad Bola Tinubu ne ya fara buga ma irin waɗannan zazzafan waƙoƙi, wato wanda idan kuna biye da mu za ku ji ta. Tabbas wannan waƙa da aka buga ma wato Dr. Dikko Umar Radda, waƙar ta yi daɗi sosai matuƙa idan aka yi duba da irin salon da aka buga. Lallai dai Dikko Umar Radda ya samu wato rantsuwar kama aiki ne bayan da aka rantsar da shi a ranar Litinin. Wannan rantsuwa da Dikko Umar Radda ya sha, wato ya sha ta ne bayan wato an gabatar da samun nasarar shi ta lashe zaɓe, wadda kuma aka sa ranar da za a rantsar da gwamnoni na Najeriya da ma shugaban ƙasa wanda aka tabbatar da shi a rana guda. Tabbas wannan waƙa da aka buga ma Dr. Dikko Umar Radda ba a taɓa jin ta ba sai bayan da aka rantsar da shi a matsayin halattaccen gwamnan jihar Katsina, inda shi ya karɓi wato Aminu Bello Masari, inda ya kwafa gurbin shi a matsayin shi na halattaccen gwamna na yanzu. Tabbas wannan sabuwar waƙa da aka buga ma wato Dr. Dikko Umar Radda waƙa ce wadda ba a taɓa yin salo irin sa ba, musamman in aka yi duba da irin waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara ke bugawa. Lallai wannan waƙa da ake magana a kanta ta wadda aka buga ma Dr. Dikko Umar Radda, lallai an yi tunanin cewa ba za a ƙara buga ma wato Dikko Umar Radda irin waɗannan waƙoƙi ba. Idan aka yi duba da irin waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara ya buga ma wato Dikko Umar Radda, waƙar shi wato wadda aka yi ma laƙabi da suna Dikko Radda, da wadda aka yi mashi wato Dikko Radda ya ci zaɓe. Wannan waƙoƙi dai da aka buga ma Dikko Radda waƙoƙi ne waɗanda suka yi tagomashi kuma suka yi tashi. Lallai wato Dikko Radda ya ci lambar yabo idan aka yi duba da irin ƙudurin da Dikko Radda ya ɗauka, musamman ma a wannan gwamnatin tasa, inda yake magana akan cewa lallai za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman ma wadda take addabar musamman ma jihar ta Katsina. Lallai Dikko Radda akwai abubuwan da ya sha alwashi a kansu, sannan kuma ya tabbatar da cewa da abin da zai kawo ma jiha ci gaba za su iya bakin ƙoƙarinsu, musamman ma irin bayanan da Dikko Radda ya yi a lokacin da wato yana yaƙin neman zaɓe. Ya yi kira da cewa Dikko Umar Radda ya yi magana akan cewa insha Allahu za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an ciyar da jihar baki ɗaya, musamman ma harkokin ci gaba da sauran abubuwan da za su kawo ci gaba a jihar. Tabbas wato lokacin da Dikko Radda ke yin wannan bayanin kafin ya samu nasarar lashe zaɓe, ya yi bayanai kala-kala, musamman idan aka yi duba da yadda ya gabatar da wani sabon salon kamfe wanda ba a saba ganin wasu shugabanni suna irin wannan salo ba, inda Dikko Radda ya bi lungu da saƙo maimakon ya bi wato local government local government. Dole Dikko Radda sai da ya bi wato ya bi ɓangaren wato ward ward, inda ya riƙa bi duk garin da aka san yana da dagaci. Lallai Dikko Radda sai da ya isa wannan garin domin yaɗa manufarsa, sannan kuma ya ce za a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo ƙarshen duk wata matsala da ta addabi jihar, musamman ma idan aka duba da abin da ɓangaren jihar take fama da shi, musamman ma na matsalar tsaro. Tabbas wannan ne dalilin da ya sa Dikko Radda ya miƙe tsaye wajen ganin cewa Ya kawo ƙarshen duk matsalolin da suke faruwa a cikin wannan jiha tamu. Tabbas Dr. Dikko Umar Radda, idan aka yi duba da yanayin yadda ya fito, tabbas jihar Katsina ta yi babban kamu idan aka yi duba da yadda jihar Katsina ba ta taɓa samun matashi wato mai ƙarancin shekaru na kamar Dikko Radda ba, wanda ake kallonsa a matsayin matashi kuma ɗan takara wanda ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda ake kallon shi a matsayin wani wato sabon sarki, musamman ma a ɓangaren siyasa, wanda ake ganin cewa a matsayinsa na matashi ka iya kawo ƙarshen duk wata matsala da ake ganin cewa ta addabi jihar, domin duba da yadda dama matasa suna son a ce an ba su dama, domin irin damar da wasu manya ke samu a ce su ma suna samu. Hasali ma wannan ne yasa ake kallon Dikko Umar Radda ka iya ba da mamaki, musamman ma akan wannan kujera tasa da ya hau. Tabbas wato wannan yunƙuri da gwamnan ya yi ana kallon cewa ka iya sauya salon yanayin yadda ake gabatar da mulki a cikin jihar Katsina. Lallai Dikko Umar Radda ana masa wannan fatan alkhairin tun bayan da aka fara ma Dr. Dikko Umar Radda wannan fatan alkhairi tun lokacin da ya fito wato takara, wato wanda ya fara yin kamfe, inda yake magana wato da wani sabon salo wanda ake kallon ba kowane shugaba ne ke irin wannan salo ba, inda wasu ke kallon cewa dalilin ma da yasa suka zaɓe shi ba wani dalili ba ne sai dan dalilin inda yake yin magana a lokacin da yake ba da bayani, musamman ma in an kora masa ƙorafi ko abin da yake addabar wato jihar. Lallai Dikko Umar Radda yana magana akan cewa insha Allahu za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kauda matsalar. To wannan ne yasa wasu suke ganin cewa sun zaɓi Dikko Umar Radda a matsayinsa na wanda yake kawo Allah a lokacin da yake bakin ƙoƙarin ganin cewa an tura masa wani motion wanda ake ganin cewa ƙalubale ne sosai. To amma kuma Dikko Umar Radda sai ya buɗe baki ya ce insha Allahu. Wannan dalilin ne yasa suke ganin cewa ya dace a ce an zaɓe shi. Wannan dalilin ne yasa wanda aka ƙara bashi gudunmuwar da aka zaɓe shi ya zama halattaccen gwamna na jihar Katsina, wanda ake ganin cewa ba a saba ganin wasu shugabannin suna hitowa su riƙa cewa insha Allahu ba. To amma shi komai zai yi zai ce insha Allahu. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka riƙa masa fatan alkhairi da kuma fatan nasara wato a wannan takara da ya gabatar. Kuma cikin hukuncin Ubangiji sai gashi Dikko Umar Radda ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gabatar. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin.